Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 26. Sosai gaban Nu'aima ya faɗi, sai dai kafin ta ce wani abu ta fice abinta. Shiru ta tsaye, hannunta riƙe da hijab, don zuciyarta cike take da tambayoyin me ya kaya ya ibi gidan yanzu. Bayan kuma shine da kansa ya ce ma da Hajja sai bikin sa'an ta Hajara, da ya rage saura kwanaki 20 cif yau a yi. Ganin ba ta da mai bata amsar ta sai ta saka hijab ɗinta ta kabbara sallah kawai. Ko da ta idan bata fita ba, sai ta yi zamanta a ɗaki. Sai da ta yi sallar isha ta yi shafa'i da wuturi, sannan ta fito falon don ta ɗan sha iska. Kawai ta tara a zaune, ta zauna kusa da ita ta ɗora kanta a gefen kafaɗarta. Ɗan kallonta ta yi, kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta ɗora hannunta a wuyanta. Jin jikin nata babu alamun zafi ya saka sauƙi ajiyar zuciya da janye hannun nata. Na fa warke. Nu'aima ta faɗa tana murmushi da jin ƙaruwar ƙaunar mahaifiyarta ta a cikin ranta. Ita ma murmushin ta yi, ta shafa kumatun ɗiyar tata tana faɗin ai haka muke fata Nu'aima. Allah dai ya ƙara miki lafiya da mu baki ɗaya. Amin Ta amsa mata zuciyarta cike da damuwa. Ta san iyayenta suna cike da damuwa halin da ta tsinci kanta. Ba su da wata damuwa sama da lafiyarta. Ba su kuma da wani burin da ya wuce su waye gari su ga ta warke. Sallama a da wuya ta katse tunanin Nu'aima. Ta ɗan ɗago daga kafaɗar tana amsawa. Sai dai ganin har da ya Abdullahi ya sa ta sake mai da kanta ta kwantar, zuciyarta na jin zafin kishi a kansa. Rungume ta Adawiya ta cike da munafurcin da ta saba nuna idan suna gaban mutane. Ita ma sai Nu'aiman ta tarbe ta fuska fes. Da ya cike da jin daɗi take duban su, yayin da Abdullah kam kallon su kawai yake. Bayan sun gaisa da Nu'aima ta gaida Abdullah ba tare da ta yarda sun haɗa ido ba, duk kuwa da shi hakan ya buƙata tun ɗazu. A tunaninta za su tafi ne, amma sai ta ga sun yi zaman su suna ta hira da Kusan mintuna 30 ba su da ko niyyar tafiya. Takaici ya cika Nu'aima, don haka kawai yau ita ma take jin zafin Adawiya akan Abdallah. Shi yasa hirar ma ba ta saka musu baki, tana dai lafa ne kawai a jikin kamar wata mage. Ba su bar sashen ba sai da Baba Malam ya shigo gidan. Dama shi suke jira. Zama kuwa ya suka gaisa, a ransa yana mai jin daɗin ganin yadda Adawiya ta kwantar da hankalinta. Don yadda ta yi ƙiba ta ƙara wani kyau, ya isa ya fahimtar da mai kallonta hankalinta a kwance yake sosai. Barci ne ya sake kwashe Nu'aima har suka bar sashen bata sani ba. Ko da ta yi tunanin ana Adawiya za ta kwana, amma sai ta ga saɓanin hakan. Da haka ta tashi Nu'aima ta raka ta ɗakinta saboda baccin da ta yi. Washe gari Nu'aima ta tashi ne duk a takure. Ba komai ya ja hakan ba sai zuwan yaya Ebi da zaman Nasir a gidan. Da haka ta makale a sashensa ta ki fita har rana. Sai da ta takura mata ta ɗauki abincin Hajji ta kai mata, sannan ta fita ba don taso ba. Tun daga takalman da ta gani birjik a ƙofar falon Hajji ta ji kamar ta juya. Amma gudun kar ta yi mata faɗa sai ta daure ta yi sallama. Sai da aka bata izinin shiga sannan ta shiga da wata sallamar a bakinta. Duk samarin gidan ne ashe, sai Rufaida da Hajju. Nu'aima ba wani shiri suke da Rufaida ba, don ta girme su, ga ta kuma da shegen son girman tsiya. Shi yasa take ganin sai sun bi ta, ita kuma Nu'aima ga tsiwa. A tare kawai ta ce da su ina yinin ku. Bata bi ta kan dawa-dawa suka amsa mata ba, ta nufa Hajja da ke binta da kallon jin daɗi, ganin jikin nata ya warware. Hajja barka da gida, ga abincinki in ji Umna. To ta kwara, sannan kin ji? Ya jikin naki? Na ji sauƙi Hajju. Alhamdulillah, ai haka so dama. Tun ɗazu nake tsimayen ganinki amma shiru. Tashi ki duba fridge, na ajiye miki fura. Sosai daɗi ya kama ta, cike da ɗoki ta nufi fridge ɗin Hajjo, ta ɗauko kofin fura tana sake ma Hajjo godiya. Har za ta fice Nasir ya kira ta. Ba don taso ba ta amsa tare da juyawa tana kallonsa. Ya sakar mata sassanyen murmushi tare da miƙewa ya nufo inda take tsaye. Ba tare da ya magana ba ya gaba da mata alamar ta biyo shi. Bata so hakan ba, amma sai ta bi shi kawai gudun kar ya ga kamar ta masa wulaƙanci. Ɗaya daga cikin rumfar bunin da aka jera guda uku a harabar gidan ya nufa, Nu'aima na biye da shi. Kujera ya ja mata baya ce ta zauna, nan ma bata Musa ba ta yi yanda ya buƙata. Sai da ta zauna sannan shi ma ya ja wata ya zauna. Yana zama Abdullah na isowa wajen kamar daga sama. Daga ita har Nasir ɗin kallonsa suka yi. Ya yi kicin kicin da fuska kamar zai fasa ihu. Ba tare da ya ce da su ukun ba ya ja kujerar ɗaya gefen Nu'aiman ya zauna, suka saka ta a tsakiya. Ikon Allah, Nu'aima ta faɗa a cikin ranta tana kallonsa da mamaki. Alhaji lafiya kuwa? Nasir ya faɗa a lalace yana kallon Abdallah. Martani ya Ebi ya maida masa cike da dizgi. Ita ce ta kawo hakan.
Nasir ya faɗa yana ɗauke kansa daga gare shi, ya maida ga Nu'aima. Ka yi haƙuri ka ba mu waje, magana nake son yi da ita. Wannan isa ce kuma baka yi ba. Duk abin da zaka faɗa mata idan har ka san ba mara kyau ba ne, to ka faɗa a gabana. Ai baka isa ka saka ni yin abin da ban yi niyya ba. Nu'aima, tashi mu je can. Bata yi niyyar bin sa ba a yanzu. Ta yi niyyar kawai ta bar musu wajen. Sai dai tana yunƙura za ta miƙe, Abdallah ya daka mata tsawa. Koma ki zauna ko na mare ki. Ya faɗa yana ɗaga hannu kamar zai make ta. Ba ta fuska tai kamar za ta sa kuka, dan ita kam sun saka ta a tsaka mai wuya. A fusace Nasir ya ce, Abdallah, kar ka bari na kai bango da kai. Wai shin ina ruwanka da ni ne? Na ga dai Nu'aiman nan ba matarka bace, balle ka ce za ka ma mutane iko da ita. Idan a da ka yi iko saboda akwai alƙawarin aure a tsakaninku, yanzu sai ka tuna babu wannan. Ita ɗin allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Ni ne mai rabon kuma insha Allah. Don haka ka kama kanka, kar ka bari a ji kanmu da kai Nasir. Abin dariya. Sannan Abdallah Ubana mai bani umarni. Ai ka sani ka yi sake tun a farko, a yanzu kuma ta subuce maka har abada. A da can ma dan ba a bata dama ba ne ake so a yi mata auren dole da kai. Amma sai Ubangiji ya dube ta ya hana haka. Nasir! Abdallah ya kira shi cikin ƙaraji da fusata tare da dunƙule hannunsa kamar zai kai masa naushi. Yar zabura baya Nasir ya kamar irin ya ji tsoro ɗin nan, sai kuma ya kwashe da dariya ya kuma ɗaure fuska a lokaci ɗaya. Oh, to ko dukan na za ka yi ne? Bai gama rufe baki ba ko Abdallah ya kai masa naushi. Da sauri Nasir ya duka naushin ya bi iska. Sai ya sake kai masa wani. Baba Malam da ke bayansa shi da Abba suka daka masa tsawa. Kai, wannan wani irin shashanci ne kuke wa mutane haka a cikin gida da hankalinku? Ko kunya ba ku ji ba ku zauna kuna faɗa a gaban ƙaramar ƙanwanku? Wannan ai rashin hankali ne da sakarci. Duk ƙasa suka yi da kawunansu kowa na huci. Abban sa da wuya ce, ku wuce mu je ciki, ke kuma Nu'aima shige. Sum sum sun ta wuce tana danne dariya da ke cinta a rai tun fara rigimar yayin nata. Tana shiga falon su kuwa ta fashe da dariya. Da sauri Um da Rabi da ke kicin suna aiki suka leƙo. Ke lafiyar ki kuwa kike wannan dariya ta rashin hankali? Hannu Nu'aima ta sa da sauri ta danne bakinta. Da kyar ta haɗiye dariya sannan ta kalle su. Wallahi Um siya Ebi ne suka bani dariya. Ba tare da Um ta tsaya jin ba'asi ba ta tsaki ta koma kicin. Rabi kam sai ta nufo ta tana tambaya ta wai me ya faru. Da sauri Nu'aiman ta haɗe fuska tare da zuba mata harara ta bar wajen. Ita ma Rabin harara ta raka Nu'aiman da shi. A ranta kuwa faɗin take, zaki gane shayi ruwa ne yarinya. Shegiya mai kama da 'ya'yan aljanu. Oho, Nu'aima bata ma san tana yi ba, dandana ta shige ɗakinta. Sai dai ita a ranta tana matuƙan mamakin munafurci irin na Rabi. Amma ita Um ta kasa fahimtar akwai wani abu a zuciyar Rabin. Dan ita ta jima da fahimtar haka. Har ma a ranta tana zargin Rabin tana ɗaukar sirrin Um ne tana fitarwa. Da akwai ranar da taɓa ganinta a bayan ɗakinsu tare da wanda bata fahimci namiji ne ko mace ba suna magana. Sai dai kafin ta zagaya ta ga wane ne ta iske sun bar wajen, har Rabin ma ta shigo ciki. Tun daga lokacin kuma ta saka mata ƙahon zuƙa. Ta so fahimtar da Um, amma sai ta wuta da faɗan akan ba ta son wannan halin banza. Dan Rabin a haifa ta haifi Nu'aiman har ma wanda ta fita. Kuma tun Nu'aiman na ƙarama suke tare da ita, bata taɓa ganin wani abu mara kyau daga gare ta ba. Tsaki ta kawai ta kau da zancen Rabi a ranta, ta kamo na su Abdallah. Haka kawai take jin al'amarin nasu ya saka ta nishaɗi. Ba sai an faɗa ba, kowa ya san tana tsananin son Abdallah. Kaddara ce kawai ta shiga tsakanin al'amarinsu. Amma a yau sai kawai yadda Nasir ɗin ya shi ma ya burge ta. Har take jin za ta iya aurensa, duk da zuciyarta ba wai tana son sa ba ne. Amma tunda ta haƙura da yaya Ebi, za ta iya maye gurbinsa da Nasir ɗin. Sai dai fa ta san akwai ƙura a cikin faruwar haka. A ɓangaren su Abdallah kuwa faɗa sosai su Babu Malam suka yi musu akan abin da suka aikata. Dan a gaban su mafi yawan rigima ta faru, shi yasa ma ba su bi ta kan yanda aka yi ba. Sai da Babu Malam ya tabbatar jikinsu ya yi sanyi sannan ya ɗora musu da nasiha, ya kuma sa su ba junansu haƙuri, sannan suka sallame su. Suna fitowa kowannensu ya wurga ɗan uwansa rara tare da jan tsaki. Abu kamar wasa, sai ga ƙaramar magana na neman zama babba. Don kuwa dai rikici ne sosai yake wakana tsakanin Abdallah da Nasir akan Nu'aima. Amma sai suka canza tako yadda iyayen nasu ba za su fahimta ba. A duk sanda Nasir ya sa aka kira masa Nu'aima sai Abdallah ya zo ya tsare. Haka ma duk lokacin da Abdallah ya buƙaci ganawa da Nu'aiman sai Nasir ya zo ya hana hakan ta hanyar zama a tsakaninsu kamar yadda Abdallah ke yi. Hajja da mafi yawan rigimar a sashen ta yake wakana, tana kallon su, amma ta yi kunnen uwar shegu kamar ba ta gani. Wani lokacin ma da biyu take sa a nemo mata Nu'aiman ta zo ta zauna a sashenta, don ta san nan ne wajen zaman su Nasir ɗin, musamman ma da daddare. Duk kuma wannan abin da ke faruwa a da wuya ba ta nan, don kwanan su biyu da zuwa suka yi tafiya biki ita da Hajara dangin kakarsu, maman su Adda, wadda Adda ta ƙarfafa a yi tafiyar har da Nu'aima ma.
Sai dai yanayin jikinta ya sa Hajji hanawa, shi yasa suka tafi su uku har da Kubura, sai kuma Addan da sauran 'ya'yanta. Da farko rikicin su Nasir nishaɗi yake saka Nu'aima, amma ganin al'amarin na sake ɗaukar zafi sai hankalinta ya fara tashi. Da neman birkita mata tunani suke yi, har ta rasa wane ne ya fi cancanta da ta mallaka wa kanta. Al'amarin bai sake tada hankalin kowa a gidan ba sai ran da Hajja ta ce da Abdullahi ya haƙuri ya bar Nasir Nu'aima, tunda shi a yanzu gashi yana da auren su Yusra. A fusace ya ce in dai su Yusra ne za su zama masa katangar mallakan Nu'aima, to lallai zai rusa katangar. Babu wanda ya ɗauki furucin nasa da muhimmanci lokacin da ya yi. Sai dai ga mamakin su bayan sallar Isha, sai gashi da zungureriyar takarda har guda biyu ya zo ya dire a gaban Hajo. Kallonsa ta yi fuska a yatsine. Kai kuma wani takardun na me ka ajiye min kamar wani ɗan saƙon kotu? Fuska a turɓane ya ce, Hajo, sakamakon katangar da kika tabbatar min za ta shiga tsakanina da Nu'aima ne a ciki. Kin ga yanzu sai ki daina min baki ko? Sama Hajjo ta fahimci zancen nasa ba, amma sai ta sa Umar da yake tare da ita ya duba mata. Ɗaukar ɗaya yana murmushin da ramar kakar tasu da yayan shi. Da sauri ya fesa da ruwan da yake sha yana faɗin "What?" Saboda abin da ya ci karo da shi a rubuce. A rikice Hajjo ta ce, me ya faru Umaru? Jikin Umar na bari ya ajiye kofin ruwan tare da ɗaukar ɗaya ya buɗe. Nan ma dai abin da ke cikin ta farkon ne a cikin ta biyun. Ai bai ma san lokacin da ya furta, Hajo, wallahi ya Abdullah ya haukace, ko kuma ya fara shaye-shaye. Ku bincika. Hajji, sakin Yusra da Adawi ya faye. Saki kuma, Hajji ta faɗa ita ma tana miƙewa zumbur. Wallahi kuwa Hajo, gashi a rubuce ɗaiɗai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdullahi. A wallahi gaskiyarka kuwa Umaru. Abdullahi ya haukace. Ni Zainabu na shiga uku. Kaga, kira min ɗan malam, duk inda yake zo gida. Dan jim Umar ya alamar tunani, sai kuma ya dubi Hajji da ranta yake matuƙar ɓace. Cikin lallashi ya ce, amma Hajji ina ga kamar da yake yi haƙuri har ya dawo. Kin ga yanzu ba mu san wani uzuri yake kan yi ba. Kiran da za a yi masa yanzu zai iya dagula masa tunani. Amma idan kin ce in kira shi sai na kira shi ɗin. Haka ne Umaru, kai ma ka yi magana hankali. Amma lalle sai na saba ma Abdullahi fiye da zato a gidan nan. Wani irin wawanci ne wannan? Ashe hankalin da nake ganin sa da shi da girma ba shi da shi ɗin? Ki yi haƙuri Hajo, Allah ya huci zuciyarki. Ni kaina ban taɓa zaton hakan daga gare shi ba. Kin ga wannan ai tushen ɓata zumunci ne. Idan iyayen namu ba su kai zuciya nesa ba sai ki ga al'amarin ya kawo ɓacin rai. Sannan su kansu yaran an saka musu wani abu a zuciyarsu gurɓatacce. Dan za su iya tsanan Nu'aiman da ya ce domin ta yi hakan, kuma ba shi da amfani. Kwafa kawai Hajja ta yi, ranta da zuciyarta na ƙara mata suya da ɗaci. Umar da ya ta lallashinta har sai da ya ga ta ɗan kwantar da hankalinta, sannan ya fice cike da jimami. Sashen su ya nufa, ya je ya faɗa ma Momi duk abin da ya faru. Sosai ita ma ta rikice, hankalinta ya tashi, don ta tabbata abbansu da ma wasu mutanen gidan ba za ta fita daga zarginsu ba, musamman ma da aka san ta so ya auri 'yar ƙanwata. Waya ta ɗauka ta shiga neman Abdallah, sai dai har ta tsinke bai ɗaga ba, bata gajiya ba wajen ci gaba da jera masa kira, amma ya ƙi ya ɗaga. Hajo, Umar, Momi sun yi yinin yau ne cikin tashin hankali da damuwar ɓannar da Abdallah ya tafka. Duk da sun ƙagara Baba Malam ya dawo gidan, ransu cike yake da fargabar sakamakon da zai biyo baya. Sai bayan sallar la'asar Baba Malam da abbansa Abdallah suka dawo gidan, dan dama tare suka fita. Sun je wani ƙauye ne akan magana wata katafariyar gona da za su siya. Suna son su gyara ta su mai da ita gidan gona, a zuba dabbobi kala-kala na kiwo a ciki. Wannan ne ma dalilin da ya sa shi da Abba Musbahu har yanzu ba su koma ba. Suna son sai komai ya kammala sannan su ɗauki iyalansu su koma can inda suka fito, sai kuma biki. Kamar yadda al'adarsu take ta fara shiga sashen mahaifiyarsu, yau ma hakan suka yi, suna fitowa daga mota can suka nufa. Yanda suke tafi suna hira kowannensu fuska ɗauke da fara'a dole ne ma su yi matuƙar burge ka. Dan a kallo ɗaya zaka fahimci ɗimbin shakuwa da ƙaunar juna da ke tsakaninsu. Sai da suka yi sallama Hajja da ke zaune cikin ɓacin rai har yanzu, ta amsa musu da ba su izinin shiga, sannan suka shiga. Kallo ɗaya suka yi mata suka fahimci tana cikin damuwa. Kusan da sassarfa suka ƙarasa gare ta, kowanne na tambaya ta tana lafiya? Ba ta yi magana ba, sai wajen zama da ta nuna musu. Sai dai maimakon su zauna a kujerun sai suka zauna a ƙasa kamar yadda suka saba. Gaishe ta suka yi, sannan suka jero mata tambayoyi akan yanayinta. Ƙwallar da ta cika mata idanu ta sa bakin zaninta ta share, hakan sai ya sake ɗaga musu hankali. Ina dan Allah ki faɗa mana menene ke damunki? Mu ne muka yi miki laifi? Ko matanmu? Ko kuwa a cikin yaran nan ne wani ya miki wani abin? Sake share hawayen da ta matso tai tana cewa, ni babu wanda ya min wani abu a cikin kuɗin malam. Abdullahi ne kawai ke son watsa mana gida. Hankali a tashe Babu Malam da abbansa Abdullahi suka kalli juna. Cikin ƙarfin hali Babu Malam ya ce, inna, Me Abdullahi ya aikata? Takardun da Abdullahi ya rubuta ta ɗauko ta miƙa musu. Amsa suka yi kowanne ya guda ɗaya gabansa na faɗuwa. A tare suka ɗago a razana suka kalli juna da ambaton sunan Allah. Baban Malam har yana tsallake kalma wajen faɗin, "Inna, shi Abdullahi ɗin ne ya rubuta wannan takardar?" Shi ne ɗan malam, shi ne da kansa ya rubuta su ya kawo min. Wai dan kawai jiya na bashi shawarar cewar ya haƙura ya bar wa Nasiru Zainabu, tunda shi yanzu yana da matansa har biyu. Shi ne fa yau ya kawo min takardar sakin sa a Adawiya. Abba da ya gaza cewa komai tun ɗazu ya ce, "Inna lillahi. Wai inna kina nufin su duka biyun ya saka?" Eh mana Lurwanu, ba ga takardun nan guda biyu ba na baku? Da sauri Baba Malam ya amshi ta hannun Abba, shi ma ya karɓi ta hannunsa. Da gaske kuwa su duka biyun ya saki. A take tsananin ɓacin rai ya bayyana akan fuskokinsu. Abba ya miƙe a fusace zai fice. Kiransa Baba Malam ya shiga yi, amma ina zuciyar gadon ta motsa. Dan haƙuri kawai ya bashi ba tare da ya juyo ba ya fice. Momi na zaune a cikin damuwa da fargabar jiran dawowar mijinta, Abba ya shiga. Jiki a sanye ta dube shi don ko sallama bai yi ba. Takardun guda biyu ya watsa mata a jiki. Da sanin ki ɗanki yayi wannan aika-aikar ko? Gaban Momi na faɗuwa ta duka ta ɗauki takardar ta karanta. Hawayen da take ta faman dannewa tun ɗazu suka zubo mata a saman kumatu. Wallahi Abban Abdallah ban sani ba. Ni ma ina zaune Umar ya zo yake sanar min. Na kira shi ya fi so 50 amma ya ƙi ɗaga min waya. Kai, baki ya buɗe zai daka mata tsawa Umar da ya shigo ba su sani ba ya ce, Abba wallahi babu ruwan Momi. Hasali ma bata san komai akan al'amarin nan ba sai da na zo na sanar mata. Abba ko ka san dama tun da ya Abdallah ya dawo gidan nan bai yi zama minti 5 da Momi ba? Da ya shigo ya gaida ta da safe ba ta sake ganin sa sai washe gari. Fushi yake da ita babu gaira babu dalili. Har sawa ta in tambaye shi. Amma ya ce min idan na sake zuwa masa da zancen Momi sai ya ɓata min rai. Ita kanta na ce zan sanar maka abin da ke faruwa amma ta hana ni. Wai mu bashi lokaci ko za ta fahimci abin da ke damunsa. Jikin Abba ya sanyi. Dan tabbas ko ya kula tun da Abdullah ya dawo ƙasar bai taɓa ganin sa ya zauna da Momi ba. Da farko ya so ya tambaya, sai kuma ya tunanin kila sai ya fita suke zama. Wannan ya saka shi yin shiru, duk da ko ya san matar tashi tana da kulafacin 'ya'ya, musamman ma Abdullah. Da nauyin numfashi ya sauke tare da zama yana cire hular kansa. A ɓangaren Babu Malam kuwa, Abba na fita ya zaro wayarsa ya shiga kiran layin Abdallah. Sai dai kuma abin mamaki switch off. Aje waya ya mai da hankali ga da ke ta shara hawaye har yanzu. Kwanta mata da hankali ya shiga yana ba ta haƙuri, ya ce inna ki kwantar da hankalinki dan Allah. Insha Allah mu dai wannan ba zai kawo mana rabuwar kawuna ba. Duk inda Abdallah ya shiga kuma na tabbata zuwa dare ai dole zai dawo gida ya kwana. Insha Allah a daren nan sai ya maida su ɗakin su. Dan malam ba za ka gane abin da nake nufi ba. Amma duk yadda kake tunanin sauƙi a al'amarin nan da wahala ya kasance haka. Akwai abin da na sani wanda kai da sauran 'yan uwanka ba ku san da shi ba a gidan nan. Ina barin masu aikatawar ne kawai, kafin ranar da zan musu bankaɗa da tonan asiri a gaban kowa. Ni dai abin da zan sanar maka a yanzu shine, daga Abdullahi har Nasirin, ka zauna da Zainab ta zaɓi wanda ta fi so tunda abin ya zama haka, ko kuma ta auri wani bare can a zauna lafiya. Sannan ina son ka nutsa ka yi tsaye da hankalinka a wannan karan game da kowa a gidan nan. Ko da baka fahimci duka abin da na fahimta ba, za ka fahimci wasu daga ciki. Dan kai ne uba a gidan nan, kuma dama duk nauyin girman yara taya ne a wuyanka tun bayan rasuwar mahaifinku. Ina kuma alfahari da yadda kake riƙe da hakan. Amma sai ran da ƙasa ta rufe idanuna za ka tabbatar da girman da ke bisa kanka da tarin fitintunin da ke kwance a cikin gidan nan, wanda Allah ne kaɗai ya hana su fallasuwa saboda rahamarsa da kuma iko da ƙarfin addu'ar mahaifinku da har yanzu take bibiye da ku. Kai dai Allah ya ƙara maka haƙuri da juriya kawai. Tashi ka je ka huta. Kuma ka yi ƙoƙarin tausar ‘yan uwanka akan duk wani abin da zai biyo baya game da wannan gagarumar fitinar da Abdullahi ya ɗaɗɗago mana. Kasa cewa komai Baba Malam ya cike da ruɗa na maganganun Hajji ya jinjina kansa kawai ya miƙe ya fice zuwa nasa shashen. Bai iske kowa a falo ba sai Muhammad da ke karatun Alƙur'ani na haddar da aka basa a Islamiyya. Yaron bai dakata daga karatun da yake ba, shi ma kuma bai masa magana ba ya wuce ɗakinsa. Komai tsab yake a gyara kamar yadda ya saba zuwa ya iske, ga ƙamshi mai daɗi. A ɗaya daga cikin kujerun ya zauna hankalinsa har yanzu baya tare da shi. Dan ransa da zuciyarsa cike yake da tarin ruɗanin kalaman mahaifiyar tasa. Shi kansa ya san akwai abubuwan da ke kwance a gidan ƙwarai da gaske, waɗanda da yawansa shi da iyalansa ne suke cutuwa a cikinsu, ko kuma ya ce suna kan cutuwa. Ya kuma yi imani da Allah babu wani bakon ido daga waje da yake zuwa yana aikata su, dole mai aikatawa a cikin zuri'arsu yake. Ya sha yin tunanin tsananta bincike, amma sai zuciyarsa ta gargaɗe shi da yin haƙuri. Sannan yana mai tsananin jin tsoron wanda sakamakon ɓannan za ta tabbata a gare shi. A ganinsa gara kawai a ci gaba da tafiya a lallaɓe, don Ubangiji mai ji ne kuma mai gani ne akan kowa da komai.
Taɓa shin da aka yi ne ya sakamakon katsewar tunaninsa. Duban da tun ɗazu take masa magana yi. Fuskar ta cike da damuwa ta ce, "Malam, lafiya kuwa? Wani irin zurfafa tunani ne haka? Ina fatan dai lafiya." Jannat, lafiyan nan dai da sauƙi. Saurin zama ta yaninta riƙe da kofin da ta zubo masa ruwa tana faɗin, "Me ya faru?" Ruwan ya fara karɓa ya sha, ta sake ƙara masa ya shanye, sannan ya ajiye kofin ya labarta mata abin da ya faru, har ma da zancen da Hajja ta yi masa. Duk da ita ma ta jima da ji a ranta duk abin da Hajjan ke zargi akwai shi a gidan. Hakan bai hana ta jin tashin hankali ba. Ita kanta tana son sanin mai aikata musu saran ɓoye a lokuta da dama. Sai dai tsoron wanda za ta gani yana aikatawar ke saka ta sa ranta haƙuri da kuma barin komai a hannun Ubangiji. Ta riƙa shi. Abokan hira, yanzu ne fa game ɗin ya fara. Shin me zai biyo baya? Abdallah zai haƙura da Nu'aima? Zai mai da matan nasa da ya saki? Nasir zai haƙura? Shin Nu'aima za ta zaɓa tsakanin Nasir da Abdallah? Ko dai wani baran za ta zaɓa? Ko kuma wani baran Baba Malam zai bata? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum, abokiyar hira.